Ana dai wata ga wata a ƙasar ta Najeriya. A sauraro dai za mu so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka sake sace 'yan matan sakandare na St Mary a can yankin jihar Niger, a daidai lokacin da ake cuku-cukun ganin ya zai a ga an dawo da 'yan matan GGSSC na Maga a yankin jihar Kebbi da 'yan bindiga suka yi awon gaba da su, aƙalla sama da kusan mata 24, inda su ma aka yi awon gaba da su a daidai lokacin da ƙasar ta Najeriya ke ta ɗauki zafi domin ganin an dawo da wayannan 'yan matan. Kwatsam sai aka ji 'yan bindiga sun ƙara afkawa makarantar St Mary Private Catholic Secondary School da ke can a yankin jihar Niger, inda a nan ma su ƙara yin awon gaba da wasu 'yan makarantar da kuma kashe mai gadin makarantar. Sannan kuma kazalika dai zai ƙara jin halin da ake cikin yanzu dai shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya dai umarci ƙaramin ministan tsaro wato Matawalle akan cewa ya tattara kwamutsansa ya je ya tare a jihar Kebbi har sai ya tabbatar da cewa an dawo da wayannan matan 'yan makarantar na yankin jihar Kebbi na yankin Maga da aka sace su. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni irin yadda 'yan bindigan har yanzu dai suke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka, a daidai lokacin da Amurka ta sako Najeriya a gaba kan ana kashe Kiristoci. Gashi kuma yanzu kwatsam an ƙara shiga har cikin coci a ƙara yin awon gaba da wasu Kiristocin a daidai lokacin da suke gudanar da ibada, a ƙara sace 'yan mata a jihar Kebbi. Yanzu gashi kuma a jiya an ƙara sace wasu a jihar Niger. Sai dai masu sauraro, muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Sannan masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, don wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da jihar Niger, inda 'yan bindigan su ƙara afkawa makaranta su ƙara yin awon gaba da wasu a yankin jihar Niger. Gwamnatin jihar Niger da ke yankin arewa ta tsakiyar Najeriya ta tabbatar da aukuwar hari kan wata makarantar kwana tare da sace ɗalibai da har yanzu dai ba kammala adadin ɗaliban da 'yan bindigan suka sace ba. Cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Niger Alhaji Abubakar Usman ya fitar, ya ce an kai harin ne kan makarantar kwana ta cocin St Mary da ke garin Papiri a yankin ƙaramar hukumar Agwara da ke jihar Niger a tsakiyar arewacin ƙasar ta Najeriya. Rahotanni daga yankin sun ce 'yan bindigar ɗauke da muggan makamai sun kai hari ne a ranar Alhamis da tsakar dare lokacin da ɗalibai ke tsaka da barci. Harin na zuwa ne kwana 5 da sace ɗaliban makarantar sakandare 'yan mata da ke garin Maga a jihar Kebbi tare da sace ɗalibai fiye da 24. Har zuwa yanzu dai ba a gano su ba, wato ɗaliban yankin na Maga har yanzu dai ba a gano su ba. Kuma tuni shugaban ƙasa ya umarci ƙaramin ministan tsaron ƙasar Muhammadu Bello Matawalle ya koma jihar Kebbi domin sanya idanu kan ƙoƙarin kuɓutar da ɗaliban. Duka wannan na zuwa ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya barazana ɗaukar matakin soji kan Najeriya saboda abin da ya kira kisan Kiristoci a cikin ƙasar. Sai dai bayanin da hukumomin suka fitar sun da sunan ɗaliban da aka sace a jihar ta Kebbi ya nuna cewa dukansu musulmai ne ɗaliban da aka sace a jihar Kebbin, amma kuma wanda aka sace a yankin jihar Niger nan fa akwai Kiristoci. Gwamnatin Najeriya ta dage kan cewa matsalar tsaro a ƙasar nan ya shafi dukkan al'ummar ƙasar ba tare da la'akari da addini ba. Kamar da yadda cikin wata sanarwa da muka samu a yadda 'yan bindigan suka kai mummunar farmaki a wannan makarantar suka sace ɗaliban. Cikin wata sanarwa da cocin ta fitar, ta ce maharan sun kaddamar da harin ne tsakanin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 3 na dare a cikin makarantar. 'Yan bindigan sun auka wa makarantar firamare da sakandaren kwana ta St Mary da ke garin Papiri tare da sace wasu ɗalibai da malamai tare da harbe mai gadin makarantar nan take, in ji sanarwar. Cocin ta ce lamarin ya haifar da tashin hankali da rudani a cikin hotuna. Haka kuma cocin ta ce ta yi matuƙar damuwa da harin tare da yantar da Allah wadai da shi da kuma kiran al'umma su kwantar da hankali tare da baiwa jami'an tsaro haɗin kai domin tabbatar da kuɓutar da ɗaliban. An dai bayyana kan cewa maharan sun zo ne akan babura. Sarkin Papiri inda lamarin ya faru, Ibrahim Alhaji Ibrahim, ya shaidawa gidan jaridar BBC kamar yadda Gido 24 TV suka samu rahoton cewa maharan sun je garin ne akan babura inda suka karkata su a cikin garin kafin su sace ɗaliban. Wato dai sun je garin ne akan babura inda suka fara harbi kan mai uwa da wabi tare da tarwatsa al'ummar garin. Wasu sun tsaya a bakin kasuwa, wasu kuma suka isa makarantar inda suka harbe mai gadin makarantar wanda yanzu haka ke kwance a asibiti. Ya kara da cewa al'ummar garin na cikin tashin hankali da ɗimautuwa tun bayan aukuwar wannan mummunar aika-aika Da 'yan bindigan suka kai wannan mummunar farmakin. Gwamnatin jihar ta ce tuni ta samu bayanan sirri game da barazanar tsaro a yankin da ke yankin arewacin jihar, lamarin da ya sa gwamnatin ta ɗauki matakin rufe duka makarantun kwana da ke yankin tare da dakatar da ayyukan gine-gine. Amma abin kai so sai hukumomin makarantar St Mary suka yi gaban kansu suka sake buɗe makarantar ba tare da sanar da gwamnati ko neman sahalewa ba. Wato a taƙaice, ita dai wannan makarantar ta St Mary, gwamnatin jihar Kebbi, gwamnatin jihar Niger ta sanar da cewa a rufe duk wasu makarantu saboda barazanar tsaro, amma sai ita makarantar ta St Mary suka buɗe makarantar ba tare da bin umarnin gwamnati ko kuma sahalewar gwamnati ba, inda suka jefa rayukan ɗalibai da malaman makarantar cikin hatsari, in ji shi. Kamar yadda gwamnatin jihar ta bayyana, gwamnatin ta ce tuni ta kaddamar da bincike da ƙoƙarin kuɓutar da ɗaliban tare da maido da su cikin kwanciyar hankali. Halin da ake cikin yanzu dai an baza jami'an tsaro domin ganin an samu nasarar ceto wa'innan mata, wa'innan ɗalibai da aka sace, wanda har kawo yanzu an kasa tantance iya adadin ɗaliban da aka yi awon gaba da su a makarantar. Rundunar 'yan sandan jihar Neja ta ce tuni ta aika jami'ai yankin domin kuɓutar da ɗaliban. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP WA Abidom ya fitar, ya ce an aika jami'an tsaro da haɗin gwiwar sojoji da sauran jami'an tsaro zuwa yankin da lamarin ya faru domin kuɓutar da su. Sanarwar ta ambato kwamishinan 'yan sandan jihar CP Adamu Abdullahi Elleman na jaddada ƙudirin rundunar na kuɓutar da ɗaliban ba tare da sun ji ciwo ba, kamar da kwamishinan 'yan sanda Adamu Abdullahi Elleman na jihar Niger ya bayyana kan cewa 'yan jami'ai suna bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun kuɓutar da ɗaliban ba tare da sun ji ciwo ba. Kwamishinan 'yan sandan ya kuma kira ga al'umma su kwantar da hankali tare da baiwa jami'an tsaro haɗin kai a ƙoƙarin da suke yi na kuɓutar da ɗaliban. Halin da ake ciki dai ana yunƙurin ganin an kuɓutar da ɗaliban makarantar GGCSS Maga a yankin jihar Kebbi da aka yi awon gaba da su, sai kuma kwatsam ga kuma na yankin jihar Niger, wanda ita karan kanta makarantar ta jihar Niger makaranta ce mata Kiristoci, domin suna makarantar St Mary Catholic Secondary, wanda makaranta ce na Kiristoci, wanda aka har yanzu dai ba tantance iya adadin mutanen da aka yi awon gaba da su a wannan makarantar ba. Sai dai kuma halin da ake ciki dai tuni da ƙaramin ministan tsaro wato Matawalle ya isa birnin Kebbi bisa umarnin shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. Karamin ministan tsaron Najeriya Muhammad Bello Matawalle ya isa tashar jirgin sama ta Ahmadu Bello da ke birnin Kebbi domin taimakawa da sa ido kan yunkurin ceto ɗaliban da aka sace a jihar ta Kebbi. A ranar Alhamis ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarce shi ya koma jihar da ke arewa maso yammacin Najeriya har sai an dawo ɗaliban gida kafin nan ya dawo Abuja. A farkon wannan mako ne wasu 'yan bindigar riƙe da muggan makamai suka shiga makarantar sakandaren 'yan mata da ke garin Maga a yankin ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar tare da sace ɗalibai 25. Wannan ne dai ba su ne kusan karo na farau ba a Najeriya da 'yan bindiga suke kai munanan farmake-farmake makarantu da kuma sace ɗalibai. Domin dai a halin da ke ciki dai akwai lokuta akwai makarantu sama da makarantu 15 da aka sace ɗaliban nasu. Wato na farko na ƙarshe shine sakandaren St Mary jihar Niger wanda muka kawo muku rahoton sa yau, sai kuma sakandaren 'yan mata ta Maga wanda aka yi awon gaba da su a ranar Litinin 15 ga watan Nuwamban shekara ta 2025. 'Yan bindiga suka sace 'yan matan ɗalibai 25 daga makarantar kwana da ke garin Maga da ke ƙaramar hukumar Danko Wasagu. Sai kuma sakandaren mata ta Chibok, in ba ku manta ba a ranar 14 ga watan Afrilun shekara ta 2014 ne mayaƙan Boko Haram suka kai wani hari makarantar sakandaren mata da ke Chibok a jihar Borno inda suka sace ɗalibai masu tarin yawa. Mayakan ɗauke da manyan bindigogi sun shiga garin da tsakar dare suka tashi mazauna da karar harbi kafin su kusa cikin ɗakunan kwanan ɗalibai suka loda su a motoci, sannan suka yi awon gaba da 'yan mata sama da 'yan mata 276 aka sace. Sai kuma sakandaren mata ta Dapchi, in ba ku manta ba a watan Fabrairun shekara ta 2018 ne wasu da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne suka kai hari makarantar mata da ke garin Dapchi na jihar Yobe, sannan suka sace ɗalibai sama da mutum 110. Sai kuma haka zalika dai sakandaren Kankara, in ba ku manta ba a watan Disamban shekara ta 2020 ne wasu 'yan bindiga suka kai hari a makarantar sakandaren kimiyya ta maza da ke garin Kankara na jihar Katsina da ke arewacin Najeriya, inda 'yan bindigan suka sace ɗalibai fiye sama da ɗalibai 300, inda suka yi doguwar tafiya da su zuwa wasu dazuka da ke jihar Zamfara, wadda ita ma Ke fama da matsalar rashin tsaro. Sai kuma makarantar mata ta Jangabe. Ba ku manta ba, a cikin watan Fabrairun shekara ta 2021 'yan bindiga suka kai hari makarantar kwana ta mata da ke garin Jangabe a jihar Zamfara, wato GGSS Jangabe, inda suka sace kimanin ɗalibai sama da 317. Sai kuma kwalejin Kankara. Kuma a ranar Talata 16 ga watan Fabrairun shekara ta 2021 wasu 'yan bindiga suka shiga makarantar sakandare maza da ke garin Kagara a jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya, inda suka yi awon gaba da wasu daga cikin ɗaliban tare da wasu malamansu da kuma wasu iyalan malaman. Shugaban makarantar ya shaida wa BBC cewa akwai ɗalibai kusan 600 a makarantar ta kwana lokacin da lamarin ya faru. Sai dai daga bisani gwamnan jihar Neja na wancan lokacin, Abubakar Bello, ya ce an kwashe ɗalibai ne 27 da ma'aikata uku da kuma iyalansu mutum 12. Sai kuma kwalejin gandun daji ta Afaka. A cikin watan Maris ɗin shekara ta 2021 wasu mahara ɗauke da makamai suka afka kwalejin horas da harkokin noma da harkokin gandun daji ta gwamnatin tarayya, wato Federal College of Forestry Mechanization, a unguwar Mando a cikin garin Kaduna, inda suka sace ɗalibai kimanin mutum 30. Sai kuma jami'ar Greenfield Kaduna. Haka kuma a cikin watan Afrilun shekara ta 2021 ne hukumomi a jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya suka tabbatar wa manema labarai cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari kan jami'ar Greenfield da ke kan hanyar Kaduna zuwa Abuja, inda suka sace ɗalibai da dama. Sai kuma Islamiyya Tegina. A ranar 30 ga watan Mayun shekara ta 2021 wasu 'yan bindiga akan babura suka shiga garin Tegina a jihar Neja, inda suka kutsa makarantar Islamiyya ta Salu Tanko Islamic School, inda suka sace ɗalibai kimanin 150. Sai kuma kwalejin tarayya ta Yauri. A watan Yunin shekara ta 2021 wasu mahara suka kaddamar da hari kan makarantar kwanan ɗalibai ta FGC Yauri da ke jihar Kebbi, inda suka yi garkuwa da ɗalibai masu tarin yawa. Sai kuma makarantar Kuriga. A ranar Alhamis da safe ne wasu 'yan bindiga suka yi wa makarantar firamare da ke makarantar sakandaren Kuriga da ke yankin ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna ƙawanya tare da awon gaba da wasu ɗalibai kimanin 287 da malamansu guda ɗaya, ko da yake shi malamin ya samu kuɓuta daga baya. Sai kuma kwalejin fasaha ta Nuhu Bamalli. Wani gungun 'yan bindiga sun ɓalla ƙofar shiga kwalejin fasaha ta Nuhu Bamalli da ke birnin Zazzau a jihar Kaduna, da suka yi awon gaba da mutum 10. Sai kuma firamaren Alwaza Nasarawa. 'Yan bindiga haya kan babura sun farwa makarantar firamare ta garin Alwaza da ke jihar Nasarawa, inda suka yi awon gaba da ɗalibai guda shida a wannan yankin. Sai kuma makarantar Battle Baptist. Ba ku manta ba, a ranar 5 ga watan Yulin shekara ta 2021 ne 'yan bindiga suka kutsa makarantar sakandare ta kwana ta Bethel Baptist da ke jihar Kaduna, inda suka yi garkuwa da ɗalibai fiye da mutum 120. Kazalika dai 'yan bindigan har yanzu dai suna ci gaba ne da cin karnukansu babu babbaka a arewacin ƙasar ta Najeriya, inda suka jima suna gudanar da munanan aika-aika, wanda kuma har kawo yanzu dai an gaza shawo kansu, duk da irin ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar ta bayyana akan cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin ta ga ta shawo kan irin wannan matsaloli da suke.